Me yasa kake yawan kuka a fim ɗin Labarina? Menene cikakken sunanka? Cikakken sunana shine Umar Sani Labar. Ya aka ka tsinci kanka a Kannywood, kuma wace shekara? Ba tsintar kaina ne ba, kawo kaina ne. Na fara fim a shekara ta 2001 da fim mai suna Shaida na Al-Nasir Production. Me yasa kake yawan kuka a fim ɗin Labarina? Wasu ma da yawa suka sun ce min sarkin kuka, ka rage kuka, ka fiye kuka. Abu ne a buɗe, abin da labarin yake buƙata a lokacin nake bashi. Ni fim sana'ata ce, kuma ina iya ƙoƙari na yi abin da marubuci ya rubuta, kuma na yi wa darakta abin da yake so. Ya kuke tsammani idan lokacin da Mai Nasara ya gama ba mu labarin sannan sai in fashe da dariya? Ai kaga sai ka ce kan da motsi. Amma amininka ya zauna ya gaya ma cewa ya rasa iyalinsa gaba ɗaya, ya rasa iyayensa gaba ɗaya, ya bar garin da yake don ya zo ya yi basaja. Haba, dole abin ya taɓa zuciyarka. So kukan da nake a Labarina, labarin fim ɗin ne ya zo da na yi haka, shi yasa nake. A ga wata tambaya ta ce, me alaƙarka da kamfanin Northern Hibiscus? Ni ne jagoran shirye-shiryen abin da ya shafi fim a kamfanin Northern Hibiscus. In fact, an mun yi wani fim, duk da fina-finan da muke mafi yawanci Ingausa ne, sunan fim ɗin Unravel Heart. Shi ma series ne of seven episodes, which muna da wasu kuma da za mu yi. Me burin Umar? Ina gaskiya ina da burika da yawa, ban ma san ta ina zan fara ba. Na farko, ina so na yi aure. Ina so in zama canji, in kawo canji, musamman ga matasa da suke irin sana'ata da matasa da suke arewacin Najeriya gaba ɗaya. Ina so na ga na taimaki rayuwar 'ya'ya mata da ilimin 'ya'ya mata. Wannan ya ce, yaushe za ka yi aure? Ina shiri, lokaci ne. Ga wata tambaya tana magana akan za ka iya auren 'yar fim? Zan iya auren 'yar fim. Me zai hana ni auren 'yar fim? Ni ɗan fim ne kuma ina alfahari da fim, kuma sana'ata ce. In matata a fim take, da gudu zan aure ta. Tambayoyin nan fa gaskiya suna da yawa. Bari in ɗauki ɗaya, a min haƙuri saboda duba da lokaci, wanda na yi alƙawari zan dawo. Nan gidanmu ne da muke alfahari da shi. Na yi alƙawari zan sake dawowa a amsa wasu tambayoyi, saboda haka yanzu zan ɗauki tambaya ta ƙarshe. A yi haƙuri. Duk wadda ta yi popping kawai zan ɗauka. Me saƙonka ga masoyanka? Masoyana dama ina assuming matasa ne. So saƙona a gare ku matasa shine mu nemi ilimi, mu yi amfani da ilimi, mu guji shaye-shaye.